Lemo yake amsa tambayoyinku, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano. To malam, sai ai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Maliki Rijiyar Lemo da ke Kano, Najeriya. Na'am.
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa na yi mafarki bayan na yi sallar asuba, ban yi wanka ba sai bayan sallar la'asar, sannan kuma sai na tuna cewa a wankan ban ɗaura niyya ba. Shin malam, yaya wanka na yake?
Na'am, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabina wa ashrafil mursalin. Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko yake cewa bacin ya gama sallar asuba ya kwanta ya mafarki, wai bai wanka ba sai da la'asar ya yi wanka, kuma wankan ba da niyyar wankan janaba ba. Wai yaya matsayin wankansa? Wankanka bai yi ba. Dama ka ce ba da ni ba ka yi da niyyar wankan janaba ba, kuma ma gashi ma kana maganar la'asar, ba a yi maganar ma azhar ba. Almuhimmi dai akwai janaba a jikinka, sai ka je ka yi wanka, tunda innamal a'malu binniyat, komai yana da ɗauke da niyyarsa. Wanka ba tsafta ake ta jiki ba, wanka ibada ce, ibada ce mai zaman kanta. Saboda haka akwai janaba a jikinka, sai ka yi wankan janaba kuma, wallahu alam.
To malam, mai tambaya ta gaba kuma yake cewa menene hukuncin matar da ta zagi iyayen mijinta? Shin sakinta za a yi ko kuma yaya? Amma kuma zagin a cikin hayaniya ta yi shi.
Na mai tambaya ta gaba take cewa menene hukuncin matar da ta zagi mijinta saboda ana hayaniya, wai sakin ta za a yi ko kuma ya za a yi? A'a, zagi gaba ɗayansa, ba wai mace ta zagi mijinta ba, gaba ɗaya zagi ma laifi ne, bare kuma ainihin mace da aka sani da kunya da kara a ce ta zagi kuma ainihin mijinta ko uwar mijinta.
Iya.
Wannan kuma abin ya ƙara muni. Yake cewa to sakin ta za a yi? A'a, ba sakin ta za a yi ba, ƙoƙarin nusar da ita za a yi a matsayinta na uwa mace, domin dukkan mace uwa ce. A matsayinta da aka san halittar mace da kunya, me ya ɗauke ta har take zagi, kuma zagi ga uwar mijinta? Ba sakinta za a yi ba, ƙoƙarin shiryar da ita za a yi. Kuma a ƙa'ida ma ai ba a cewa mutum ya saki mace a ƙa'ida. Abin da ake cewa kar ya sake ta a shari'a. Abin da ake nema gurin mutum, in dai mai kamala ne, ya yi ƙoƙarin gyara. Maƙasidu shar'iyya al-islahu bainan nas, manufar musulunci gyara tsakanin jama'a. Allah ko da ya halatta a yi mutuwar aure ba so yake ba sai in ya zama shine magani mafi a'ala, mafi daraja, wanda in ba shi ba abin zai zama magani, to a nan ne ake yi. Saboda haka ba mu goyon bayan a sake ta ba, a zai ƙoƙarin nuna mata ba daidai ba. Kuma na biyu, a tura ta makarantar islamiyya. Akwai makarantar matan aure, matuƙar tana zuwa sai ta canja wannan tunani irin nata, domin abu ne mara kyau. Kuma komai daɗewa mace uwa ce, ko bata haihu ba uwa ce. Wannan shine, wallahu a'lam.
To malam, kuma wannan yake cewa shin sai da man canza launi ya halatta, ma'ana man bleaching? Idan bai halarta ba, wace shawara za a bani na canza sana'a? Daga Bashir Maiduguri.
To, Malam Bashir Maiduguri yake cewa sai da man bilitin da ake yi na canja launin fata, wai ya halatta ko bai halatta ba? Yake cewa in ainihin haramun ne a bashi shawara. To, ainihin man bilicin da ake siyarwa, banda canjin launin fata, baya da wani aiki da yake yi? Ba dukkan kowane abu yake aiki sifa ɗaya ba. Yanzu kamar ainihin solution, kayan maye ce, amma tun da ana aikin gyaran babur da ita, ba haramun ba ne a sai da ita. Kamar jaki, haramun ne a ci naman jaki, amma tun da ana hawa jaki ana ɗora masa kaya, ba haramun ne a sai da shi ba. To haka shi wannan man bilitin ɗin, shin banda ɓarnar canza launin fata baya da wani amfani?
To shine abin da ban sani ba. Ko kuma ba mamaki ma shafa shi da ake in ya oba yake sa fata ta canja, da za a shafa shi sama zai sa fata ta yi laushi. Duk wannan mataki ne wanda ba za a ce haramun ba ne ba. To wannan tafsilin bana da ilimin sanin amfanukan man, banda wannan canja launin fata bai da wani amfani. To almuhimmi kai in ka gano illarsa ta kai haramun, wace shawara za a baka? To shawara amma sai in ka gano ya kai haramun. Yanzu ayin nake faɗa sunansa makaruhi. In ya kai haramun to sai da shi ma haramun. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku sabawa, kar ku taimaka saban Allah, kar ku taimaka zalunci. To in ya kai gurin ka ga haramun ne, to haramun ne ka sai da shi. In kuma abin kyama ne ya zama makaruhi. Sai ke cewa a baka shawara. To shawara gata daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa da'a yuribuka ila ma la yuribuka. Duk abin da ke jan kaikayi da motsi a kansa, manzon Allah ce ka rabu da shi, ka je ka yi abin da baka jin kaikayi a kansa. Ga sana'o'i nan kala daban-daban, ka je ka samu wata kake da natsuwa da ita ka yi. Tunda hakari tambaya akwai wani kaikayi da kake ji, ko na makaruhi ko na haramun. To ba zan ce da kai haramun saboda ban san iya amfaninsa ba. Akwai abu ɗaya da ke ɗauke da abubuwa biyu, da halal da haram, da ya kamata da bai kamata ba. To tun da ba zan iya bambantawa ba, sai in gaya ka yi ƙoƙari kai ka gano illa in ta kai haramun to haramun ne ka ci gaba da siyarwa. In ba ta kai wato ya zama makaruhi, sai ka nemi sana'a da baka da matsala ka bar mai matsala. Haka manzo Allah ya hukunci kuma wallahu a'lam.
To malam, wannan kuma yake cewa sunana ya Umai Salak daga Ringim.
Na.
Ya ce malam, tambaya ta akan POS ne, ma'ana cirar kuɗi ba ta banki ba.
Na.
Shin ya halatta a musulunci?
To Ya'u mai salar daga Ringim yake cewa tambayar sa akan POS ko? Wai ya halatta a musulunci? To na yi tambaya menene ainihin illar da yake hange, sai aka ce da ni illar da yake hange ana zuwa lungu ka cire kuɗi, su da suka yi wahala suka kawo maka wannan abin za ka sallame su. To in ya zama haka ya zama ijara, leburanci ne suka yi maka, aiki suka yi maka, babu laifi kuma ka ba su haƙƙinsu yanda kuka daidaita. Amma abin da musulunci bai yarda ba, canjin kuɗi da kuɗi, ko kuɗi a ƙara kuɗi akan kuɗi, wannan haramun ne. Amma wannan wani aiki ne aka taso daga banki aka zo wani lungu aka yi maka hidima, ka ba da wani abu a cikin kuɗin da ka cire, wannan in ya tsaya iyanan ya halatta kuma wallahu alam.
To malam, mai tambaya na gaba yake cewa wani ne ya sayar da kare ya yi wa yaronsa hakika. Ya matsayin hakikarsa ke? Daga Awwal Kafinta Garki Abuja.
Awwal Kafinta daga Garki Abuja yake cewa wani mutum ne ya sai da kare da matarsa ta haihu, sai je siyo wa ɗan da aka haifa wa rago da kuɗin karen. Wai yaya matsayin haka a musulunci? Haka haramun ne a musulunci. Haramun ne cikin abubuwan da aka haramta kai tsaye, kuɗin kare haramun ne. Kuɗin kare haramun ne. Kuma aka ce haramun, kar ka ɗauka wai sai ka ci tuwo ko ka sha fura ake nufi. Kai komai da su haramun ne. Ko ka ɗinka riga, ko ka sai babur, ko ka sha fura da su, ko ka ci tuwo ko shinkafa, duk ɗaya ne sunansa ci a musulunci. Almuhimmi dai tambayar ka wannan haramun ne, kuɗin kare haramun ne, wannan babu saɓani a dukkan malaman duniya, kuɗin haramun ne. Wannan hakika da aka yi an yi ta da haramun. In so samu ne, in zai yiwu, gara ba ka yi ba a ce babu ce ta saka. In kuma so samu ne, ka nemo kuɗi na halal ka yi wa ɗanka ainihin hakika, domin hakika ibada ce mai zaman kanta. Duk littafin musulunci mafi yawa za ka ga an kawo babi na hakika, matsayinta a musulunci. Saboda haka tambayar ka uwa, haka haramun ne. Idan wanda ya ji mu, muna ba shi shawara ya yi ƙoƙari ya samu kuɗi na halal yanka ɗansa hakika, guri bai ƙure ba, wallahu alam.
Malam, wannan kuma take cewa mace ce mijinta ya ce idan kika fita a bakin aurenki, kuma ta fita.
Na'am.
To yaya matsayin aurenta yake? Daga Khadija Musa Abdullahi.
Khadija Musa Abdullahi ke cewa mutum ne ya ce wa matarsa idan kika fita, ma'ana daga gida gidansa zuwa unguwa ko waje kenan, a bakacin aurenki, take tambaya waya matsayin wannan aure. To ai Ya ce in sharɗiya ce, in kin fita, to ta fitar, in ta fitar ya zama bakin aurenta. Abu ɗaya ya rage, a tambaye shi saki da ya tabbata in dai har ta fita. In ba ta fita ba saki bai tabbata ba, amma in ta fita za a tambaye shi to saki nawa kake nufi? Idan ya ce ɗaya yake nufi, zaman ɗaya yake. Idan ya ce biyu yake nufi, zaman biyu yake. Idan ya ce uku ma yake nufi, a musulunci ya yi saki na bida'a, amma shi ma ya tafi ya shiga. To tafsilin da ya rage kawai saki nawa kake nufi. Amma in dai ta cika sharaɗin nan to ta saku. Dama ce aka bashi ta wata hanyar da zai mallake ta aure, kuma aka bashi wata dama hanyar da sake ta, ko ya bi hanyoyin duka. Ya bi hanyar farko ya aure ta, ya nemi aure, ya yi sadaki, an daura aure. Ya bi hanya ta biyu, hanyar rabuwa da ita, cikin hanyoyin ya zaɓa ɗaya. In kin fita ba izini na bakacin aurenki, ya zama bakacin aurenta inda har ta fita da. In bata fita kuma babu komai, wallahu alam.
Wannan yake cewa malam, mutum ne yana wata ƙasa kuma yana nesa da masallaci, yana jin tsoro idan ya fita za a iya illata rayuwarsa ko kuma lafiyarsa. Shin zai iya yin sallarsa a gida tunda yana jiyo sautin masallacin daga gida?
To wannan yake cewa mutum ne a wata ƙasa da ba masallatai da yawa, idan ya fita an kira sallah zuwa masallaci ya jam'i, yake tunanin zai iya samun matsala ko a jikinsa ko a dukiyarsa. To wai tun da lasfika na zuwa gidan zai iya bin sallah? Ba za ka iya bin sallah ba. Abinda musulunci ya ce kai sallar ka a gida kai kadai. In aka fara fa na'ura ta lalace ya za ka yi? Wannan shi kaɗai ya ishe ka ayat tambaya. To almuhimmi dai tambayar ka amsa biyu ce. Farko dai ba za ka bi sallah ba da lasifika. Na biyu kuma ya halatta kai sallar ka kai kaɗai a gida, tunda akwai jin tsoron hallakar rai ko samun matsalar lafiyarka ko hasarar dukiyarka. Duk wanda ke da akwai cikin wannan guda ukun, kai a mazhaba ma ta malikiya, idan ka san ana bin ka bashi, in za ka je jam'i, mai bin ka bashi ranar juma'a zai kama kai ka a kulle ka, juma'a ta safan ka a kulle a cikin fiqhin malikiya. Bari wanda ma an ya fita za a kama shi a ƙwace masa kuɗi, ko a karya shi ko a kashe shi. To wannan duk musulunci ya yi afuwa. Zunubin da ake samu idan ba a je jam'i ba, kai Allah ba zai kama ka ba, kuma sallaka ta yi kuma wallahu alam.
To malam kuma yake cewa sunana Abdulrahman daga Libya. Malam, tambaya ta ita ce, ina aiki a wata ma'aikata, kuma idan aka kamo kaya aka kawo, shugaban gurin yana siyarwa. To ni ma idan ya bar ni wani lokacin ina siyarwa kuma bana ba shi kuɗin. Shin yaya cin wannan kuɗi yake a gurina tunda kayan ba nasa ba ne?
To yake cewa suna gurin aiki a Libya, akwai na sama da shi yana ɗauka kayan da su ma ba nasa ba ne ba, na gurin ne yana siyarwa. To wai shi ma idan wannan baya nan, shi ma tunda baya bashi wani abu, shi ma yana ɗaukar wani abu ya siyar ba tare da ya ba shugaban ba, kuma ba wanda ya sani. Wai yaya matsayin haka? Haramun ne, da kai da shi dukkan ci haramun. Ai cin dukiyar da ba taka ba haramun ne kaulan wahida, da taɓa ran wani, da dukiyar wani, da mutuncin wani, da hankalin wani, da nasabar na haramun ne a musulunci. Tambayar ka yaya matsayin haka, dukan ku kun yi haramun, kuma ba hujja ba ce dan wani ya yi haram kai ma ka yi haramun. Allah bai yarda da wannan ba. Tunda a hankalce da wahala dan wani ya faɗa wuta ka zo kai ma ka ce za ka faɗa wuta. Wutar duniya ma da take hayaki akan ta lahira, to ai shine kake yi a can. To Allah baya son shi ma na farkon ya faɗa wutan, bare kai na biyun ka bi shi. To yanzu a duniya ma mutum dan ya faɗa rijiya za ka zo kai ma ka faɗa ka bi shi. To Allah bai yarda je faɗa rijiya ba, kai ma ba a yadda ka faɗa rijiya ba. To irin sa wannan shine a zahiri nan, wancan a ɓoye in yayi barna kai ma dan kaga yayi kai ma ka je kai da shi duk ɗaya wurin Allah, duk kun yi haramun kuma wallahu a'lam.
Malam, wannan yake cewa mutum ne yake da mata ba sa zaune a guri ɗaya, shin ya halarta su gamsar da junansu ta waya?
To wai mutum ne yake da mata ba sa zaune gari ɗaya, wai ya halatta su gamsar da junansu ta waya? To ai yaya kamar ya gamsar da juna? Ku fa jinsi ne ba shari'a ta bani Adam, ba aljannu ba ne ba ku.
Yaya za a ku gamsar da juna? Da ma ce ya halatta kuma wasu maganganu na sha'awa, sai a ce ya halatta. Halacci kuka sadu da juna bare maganganu. Amma almuhimmi dai ka gano ba yanda za a yi ina can kina nan mu biya buƙatar mu, ba zai yi ba. Jinsin bashariyar ɗan adam Allah bai tsara mana haka ba. Amma in tambayar ki za mu iya maganganu na sha'awa ni da mai gidana a waya, za ku iya yi. Ku da kuka yi abin da kuka sadu da juna ma, ku kwana guri ɗaya ku sadu da junanku bare magana. In wannan kike nufi ya halatta. Amma in ba wannan ba ne, ban gane ya za ku gamsar da junanku ba, tunda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba wannan na Kaduna wannan na Kano ku gamsar da junanku ta wace. Kai ko a gari ɗaya ne ma wannan na wacce anguwa, kai ko a ɗaki ɗaya ne ma, ba ma gida ɗaya ba, ɗaki ɗaya ma ina wancan gadon kina wannan gadon, ya za mu gamsar da juna? Ba zai yiwu ba. Amma ban san tambayar kyau, shin maganganu ke so kike nufi? In maganganu ne ya halatta. Abin da ya fi wannan ma an halatta muku ma bare maganganu, kuma Allahu a'lam.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa, take cewa wata baiwar Allah ce, ina yawan mafarki ina kuka, idan na farka sai na ga hawaye a fuskata, me ya dace na yi?
To take cewa tana yawan mafarki idan ta kwanta bacci tana kuka sai ta ga hawaye ma ya fito a fuska. To me ya kamata ta yi? Addu'a za ki ringa yi, addu'o'i za ki ringa yi na dukkan inda aka ce a yi addu'a, na shiga gida, na fita gida, na shiga banɗaki, na fita banɗaki, na bacci, na tashi bacci. To su ne maganin shaidanu. Karanta ayatul kursi a gida da karanta suratul baqara a gida ko a kasa ko da bakinki, to suna taimakawa shaidanu a gida su bar gida. Amma matuƙar mutum na yawan mafarki na tsoro, kuka daga tsoro ne ba farin ciki ba ne ba. Yanda mafarki ya kasu kaso uku, to wannan ana jingina shi ɓangaren ru'yatul shaidan, mafarkin shaidan ne. Amma mutum na yawan mafarki yana dariya yana farin ciki, sai a ce wata bushara ce Allah zai masa, ko da ba fasara maka aka yi ba, a kismin dai can zai shiga. Akwai hawadisun nafs, zancen zuci, in abu na ranka zai zo maka a bacci. Akwai ru'yatul shaidan kamar wannan, akwai busharatul rahman, Allah maka bushara da wani alheri. To wannan muna ga tunda kina yawan kuka, ru'yatul shaidan ne, ki ranga yawan karanta ayatul kursiyu, kuma ki karanta, ki buɗe tafin hannayenki guda biyu, ki karanta qul a'udhu birabbil falaki da qul a'udhu birabbin nas, ki shafa a jikinki kafa uku uku. In za ki kwanta kuma ki kwanta da addu'a kwanciya, in kin tashi kuma ki tashi da addu'a tashi. In akwai littafi Hisnul Muslim ya fi ₦100 ba, ki siya sai ki ranga bin wani yana gaya maki kowane guri ga addu'a da ake yi. Don Allah da in shaidanin aljanna Allah zai raba ki da su, kuma wallahu a'lam.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin mazinaci da mai kallon fina-finan da suka saba wa shari'ar musulunci?
To yake cewa menene hukuncin mazinaci da mai kallon fina-finai da suka saba shari'a musulunci? Hukuncin sun yi hara, sun yi kaba'ira, sun yi zunubi kaba'ira. Zina Allah ya ce wala taqrabu zina, ba ma kar ku yi zina ba, kusa da ita ma kar ku je. Kuma Qur'ani ya cewa wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, a gaya masu imani su riƙe ganin su. Wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna, a gaya mata masu imani su ma su riƙe ganin su. Da matan da maza duk ba da su kalli tsirarci ba. To kuma zina kuma an haramta ta. Kuma na biyu, ainihin manzon Allah na cewa la yazni zani wa huwa mu'min, ba yanda za a yi mai zina ya zina da imani, sai an cire maka imani, alama ce ta rashin imani. Saboda haka me suke yi? Suna yin zunubi kuma kaba'ira, zunubin da Allah ya haɗa shi da kisan kai. Allah ya ce ainihin ‘yan wuta ko ‘yan aljanna ainihin ba sa shirka ba sa zina. Duk ɗan aljanna baya mutuwa da wannan. Shine manzo Allah ke cewa la yazni zani wa huwa mu'min, mai imani baya zina sai an cire masa imani. In ya gama zinarsa, in yana da rabo sai a maida masa, in bai da rabo kuma sai ta tafi a haka. To almuhimmi dai tambaya, an yi kaba'ira, an yi zunubi kuma mummunan zunubi, wallahu a'lam.
To da haka ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na Rabin Ilimi. A madadin malam da ya amsa tambayoyinku, Malam Muhammad Tukur Mauriki Rijiyar Lemo. Sallama da masu kallon mu.
To sai lokaci na gaba insha Allahu, muna fata abin da muka ainihin amsa fatawoyi Allah ya sa ya je kunnanku a daidai, Allah ya sa kuma ku fahimce shi a daidai, Allah ya sa ku aikata daidai mu aikata daidai.
Gaba ɗaya manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama. Sai lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na Rabin Ilimi, inda kuka ji amsar tambayoyinku tare da Malam Muhammad Tukur Mauriki Rijiyar Lemo, sai kuma jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Maryam Muhammad nake cewa sai an jima.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.